Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sirri da muka kawo muku domin ‘yan uwa su amfana. Wannan sirri ne na mallaka da izinin Allah. Sannan ‘yan uwa, ba mu ba da wannan sirri domin a cutar ko a mallaki mutum a ringa cutar da shi ba. Wannan dai sai ka yi kawai. A gurguje, da farko za ka samu yashi na kogi mai kyau, ka zo ka zuba shi a guri ko a kan allon ƙasa ko kuma ka samu guri ƙasa haka ka ɗebo yashin ka zuba, amma ba a yi a kan siminti. Idan ka kawo wannan yashi ka zuba, sai ka rubuta wannan suna Ya Muntaƙimu. Amma a lura, su irin waɗannan ayyukan kar ka yi bismillah. Eh, in son samu ne ka yi ka rubuta adadin bismillah, ma'ana a daidai nan gurin sai ka yi haka. In ka yi haka ukun nan ya isa a nan gurin. Wannan wa sallallahu ala nabiyil karim shi ma kar ka rubuta. Kawai in ka yi wannan sai wannan. Shi kenan, sai ka zo ka in ka zana a kan yashin sai ka kawo garwashin wuta. Bayan ka zana za ka rubuta suna a cikin nan, ko sunan mutumin ko sunanta. Dalilin da ya sa muke cewa sunan mutumin saboda akwai 'yan uwa almajirai wanda suna jin daɗin aiki da wani kuma ba sa so ya bar su, ko wani dai haka dai mutumin ka kana jin daɗi ko yana ma wani ihsani ba ka so ku rabu da shi. To in ka rubuta za kar ka rufe nan gurin, in ka sa suna sai ka haɗe nan, sai ka haɗe ka rufe. To bayan ka gama sai ka zuba wa'innan garwashin wuta a kai. Idan ka zuba garwashin wuta sai ka fara wuridi. Bayan ka yi alwala ka yi nafila. Ya Muntaƙimu, ya Muntaƙimu, ya Muntaƙimu za ka yi 3313. Kwana 3 ake wannan wuridi. Ko waye mutum da izinin Allah ka mallake shi kenan har abada. Sai dai kuma a ji tsoron Allah. Sannan kar a manta a yi liking ɗin bidiyon kuma sai a yi following ɗinmu domin samun wasu sirrika in sha Allahu idan mun ɗaura. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Domin neman ƙarin bayani sai a kira mu 08109988689.